نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا نوني 11 ne ko? Muna 11 ga watan Rabi'ul Awwal, jiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya dace da 24 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Mun tsaya jiya daidai aya ta 52. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 53. Allah ta'ala ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alama bishakirin. Na? Karatu na nawa ne? Darasi na nawa ne? Yawa. Darasi na 43 ke. Jiya mun mance ban mu yi. To darasi na 43 ko? Allah ta'ala ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum, haka dai muka jarrabu sashen su bi ba'dhin da sashi, li yaqulu a ha'ula'i, domin su zanki cewa shin waɗancan su ne manna Allahu alaihim, Allah ta'ala ya nema da kyauta da baiwa a kansu, min bainina, daga cikinmu. Ai abinda wannan yake yi, hada min ibtila'illahi li ibadihi, wannan yana daga cikin jarrabawan Allah subhanahu wata'ala ga bayin shi, haythu ja'ala ba'dahum ghaniya, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya sashen su mawadaci, ma'ana wasu suna da wadata, wa ba'dahum faqiran, waɗansu kuma talakawa ne, wa ba'dahum sharifan, waɗansu kuma masu daraja ne, wa ba'dahum wadi'an, waɗansu kuma Allah ya yi su kaskantattu ne. Haka Allah subhanahu wataala ya tsara rayuwar mu. Haka ne ko? Ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. To Allah subhanahu wataala ya fifita mu, ya sanya waɗansu suna da waɗansu ba su da, waɗansu suna da matsayi waɗansu ba su da. Jarabawa ce. Allah subhanahu wata'ala da abin da za yana yi ne da hikima. Saboda haka sai Allah ya yi wasu mawadata, ya wasu talakawa, ya wasu masu girma, ya wasu ƙanana, ma'ana ba su da girma. Fa idza manna Allahu bil imani, inda jarabawa take ƙara ƙaruwa idan Allah ta'ala ya yi kyauta ta imani alal faqir, akan talaka, awil wadi, ko kuma mara daraja, mara matsayi, Allah ta'ala mai kyauta ta imani, saboda wani hannun Allah baiwa ne. Sai Allah ya hana ka kuɗi sai baka imani, sai Allah ya hana ka matsayi sai baka imani, ko ba haka ba? Sai Allah subhanahu wataala ya hada maka in ya ga dama, ga imani ga matsayi, ga imani ga wadata. Ba wani mawadaci yana nufin bai da imani ba, na din duk talaka kuma, domin akwai talaka da ba su sallah ba su salati, ba su bauta ma Allah, sai bori, sai aikin banza suke yi. Talakawa ne. Saboda haka ba maganar talauci ba ce. Kana talakan ma Sai in Allah subhanahu wataala ya datar da kai da imani, sa'annan talaucin naka zai zamantowa yana da muhimmanci a rayuwarka. Ka rasa wadata, amma kana da abin da ya fi wadata, shine imani da Allah subhanahu wataala. To idan Allah subhanahu wataala ya yi kyauta ta imani akan talaka ko kuma marasa daraja, kana zalika, wannan kyautar da Allah subhanahu wataala ya yi ma talaka ta imani sai zamanto mahalla mihnatin, bagire ne, wuri ne na jarrabawa, lil ghani, ga mawadaci. Domin shi mawadaci sai ya ga gashi da wadata amma ko baya da imani, gashi da wadata amma shi ba bawan Allah ne na gari ba. Wa sharif, da kuma mai daraja, mai matsayi, sarki ne ko mai gari ne ko mai unguwa ne ko ma dai menene, shi ma wannan sai ya zama jarrabawa gare shi. Bana Allah ta'ala yana jarraban mawadata da talakawa ta hanyar mi? Ta hanyar imani da Allah subhanahu wataala. Fa in kana qasduhu al, idan manufar shi ta zamanto gaskiya yake, wattiba'ahu, da kuma bin gaskiya shine manufar shi mawadacin, amana, shi ma sai ya imani, wa aslama, kuma sai ya musulunta. Ko ba haka ba? Sai ce wannan baya da komi, da kyar yake samun abin da za a ci, ni kuma ina da komi, kullum da abin da na ga dama in ci, ina da halin shi. To ainihin ya kamata ma a ce na yi imani, na yi musulunci, saboda ƙara cikar godiya gaba da Allah subhanahu wataala. In ya kasance mawadacin ko mai daraja manufar shi gaskiya da kuma bin gaskiya, wa lam yamna'hu, ba zai hana shi ba, min zalika, daga wannan, musharakatu alladhi yarahu dunahu, tarayya ko musharikuhu alladhi yarahu dunahu, abokin tarayya shi da yake ganin bai kai shi ba, koma bayan shi yake, bilghina, da wadata, aw sharaf, ko kuma da ɗaukaka. Abin da ya faru ga kafiran Makka kenan, suka ce kamar su da darajar su da kuɗin su da wadatar su ya zanna da talakawa waɗanda galibin su ma sun yi zama a ƙarƙashin su, a ce yanzu suna gwagwarmaya wuri guda ɗaya, suna zama, suna cuɗanya, suna gamuwa da jiki da jiki wuri ɗaya, gaskiya ba yi ba. Ko dai manzo Allah ya kore su ko kuma su tsaya cikin kafircin su. Allah ta ce ma annabi, ƙyale su, kakka kore waɗannan, in suna yin addinin su, in ba su yi su suka sani, ai da ma in sun yi kansu suka ma. To saboda su suna ganin kamar su su zo zanna da waɗanda ba su kai darajar su ba, waɗansu ma sun zama bayan su, musulunci ne ya raba su da su, ba za su iya wannan ba. To kaga saboda su waɗannan su Abu Jahal, su Abu Lahab da sauransu, su abin nan Umayya ibn Khalaf da Ubay ibn Khalaf da ire-iren su, duk waɗannan su sun ƙi musulunta ne sakamakon me? Abin kunya ne a ce sun zanna tare da yaransu da bayansu da talakawa marasa daraja. Abin da yana su musulunta kenan, ɗaya daga cikin abubuwan da suka zamanto wato tarnaki wurin musulunta su. Wa in lam yakun sadiqan fi talab al-haqq, idan ya zamanto mai gaskiya a wurin neman gaskiya din, kana hadihi, to wannan sai ta zamanto, in bai zamanto mai gaskiya ba kenan, wannan rishin gaskiyar da ya sai zamanto aqabata, kamar cikas ne gare shi, abu ne da zai hana shi. Wato Aqaba shine abu mai wahala. Falaqata hamal Aqaba wama adraka mal Aqaba. Al aqaba shine wahala. Yasa Laraba suke kiran hanyar da ke saman dutse Aqaba. Hanya ga tudu, ga dutse, sa'an nan kuma ga ta matsatsa, komai yana iya faruwa. To wannan zai zamantowa ya hana shi, ya zamanto cikas ne, ta rudduhu, da za ta maida shi an ittiba'il haqq, daga ban gaskiya, saboda dama ba ya da manufa ta ƙwarai. Amma yana da manufa, neman gaskiya yake yi, saboda haka ba ruwan shi da wa ya karɓe ta. Abin da yake kallo gaskiya, ba wanda ya karɓi gaskiyar ba.
Wa qalu muhtaqirina, kuma suka ce halin kasancewarsu suna masu kaskantarwa, liman yarawnahum dunahum, ga wayanda suke ganin su ba su kai kamar su ba. A haula'i manna Allahu alaihim min bainina, shin waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi kyauta a kansu daga cikin mu? Da manahum hada, kenan wannan ya hana su min ittiba'il haqqi, daga bin gaskiya, bi adami zakaihi. To idan ka ce dole sai irin ka ya musulunta ya karɓi gaskiya sa'an nan da karɓa, irin ka guda nawa ne masu daraja? Yanzu garin nan sarki nawa ke akwai? Shi kaɗai ne. Talaka nawa ke akwai? Mawadaci nawa ke akwai? Sai ka kilga gida 40 ko baka ga gidan mawadaci ba, duk gidan talakawa ne, ko ba haka ba? Duk mawadatan da suke cikin unguwa ƙidayayyu ne, amma talaka ba su kirguwa da sauri. To ka kenan ku nawa za ku musulunci? Sai raba musuluncin za a yi, a yi na talakawa, a yi na yawo. Amma in dai musuluncin gaskiya za a yi, to ba magana wani bambanci tsakanin talauci da wadata, tsakanin matsayi da rihin shi, domin dukkan su gaba da Allah yi su. Kuma haka Allah subhanahu wataala yake, kuma shine alheri. Li adami zakaihim, saboda rashin tsarkin su, ba su da tsarkin zuciya. Qala Allah mujiban, sai Allah subhanahu wataala ya gaya masu halin kasancewa yana ba su amsa li kalamin, ga maganar su, al mutadammin, maganar su wadda take ɗauke alai Taraba, tana kunshe da cin gyara ko cin tare ala Allah, ga Allah, ma'ana suna ganin bari su tara Allah. Fi hidayati haula'i, a cikin shirya waɗannan suna ga bai kamata su shiryu ba. Wa adami hidayatihim hum, da kuma rishin shiryar su su suka ce, sai Allah ta'ala mai da musu amsa magana da suka yi: alaysa Allahu bi'alama bishakirin? Shin Allah subhanahu wataala ba shine yafi sani game da masu godiya ba? Su wane ne masu godiya? Alladhina ya'rifuna ni'ma, waɗanda suka san ni'ma, su ake cewa masu godiya. Suka san darajarta, suka san matsayinta, suka san ba daga gare su take ba, daga wurin Allah take. Wa yuqirruna biha, kuma suna tabbatar da ita wannan ni'ima din. Wa yaqumuna, kuma suna tsayuwa, bima taqtadihi, ga abin da wato ni'imar take hukuntawa, min al-masarih, min al-amal salih, na aiki mai kyau. Waɗannan su ne masu godiya ga Allah. Wanda ya san nema waye mashi ita, to ya kama hanyar godiya ga Allah, ya tabbatar da ita cewa Allah ya yi mashi ita, sa'annan kuma ta taimake shi akan tashi ya aiki mai kyau, ya ki sallah mai kyau, ya azumi, ya nemi ilimi, ya bauta ma Allah yadda ya kamata. Wannan shine mai godiya ga Allah subhanahu wataala. To Allah subhanahu wataala ai ya san waɗanda suke da irin wannan siffa din. Allah ya maida musu martani. Fa yada'u fadlahu, dan haka Allah ta'ala yana aje falalashi, wa minnatahu, kuma Allah yana aje baiwar shi da kyautar shi, alaihim, a gare su, duna man laysa bi shakirin, banda wanda bai kasance mai godiya ba. Wanda za a bashi ba zai gode ma Allah subhanahu wataala ba, ba zai yarda Allah ya mashi ba, sai zanki tunanin ƙoƙarin shi ne. Sa'annan neman ba za ta taimaka mai akan zama gyararre ba. Wani nema in ya same ta bijirewa yake, lalacewa yake, kangarewa yake, wurin taimako ya rowa, wurin zakka ya ki ba da ba, ya ki taimaka ma kowa da dukiya, kuma ya jawo ma kanshi bala'o'i da ayyuka na sabo. Shine tara matasa a ita shaye-shaye, tara samari da 'yan mata a ita zinace-zinace, duk wani wurin aikin asha, kuma yana cewa shi musulmi ne. Kaga wannan nema ba ta taimaka mashi akan ya ƙara gane addinin shi na musulunci ba, ta zamanto jarabawa gare shi, ta sa ya kauce ma hanyar Allah subhanahu wataala.
Da haka Allah subhanahu wataala yana aje falalar shi da baiwar shi ga waɗanda suke sun san Allah ya masu, kuma suna kiyaye wannan nema da Allah subhanahu wataala ya masu. Fa inna Allah ta'ala hakim, domin shi Allah ta'ala da kake ganin shi, da ka san Allah ta'ala, to shi Allah mai hikima ne, kuma hikima cikakkiya. La yada'u fadlahu, Allah bai aje falalar shi da baiwar shi inda man laysa lahu bi ahli, a wurin wanda bai dace da wannan ni'imar ba, bai dace da wannan falalar ba. Allah subhanahu wataala yana aji baiwar shi da kyautar shi a wurin wanda ya cancanci ta, wanda ya dace, ita ma ta dace da shi. Wa ha'ula'i al-mu'tarifuna bi hadha al-wasf, waɗancan waɗanda suke ƙoƙarin yin gyara da irin wannan sifa ɗin, bi khilafi, saɓani suke ga man manna Allahu alaihi, wanda Allah ya musu nema, bil imani, da imani, min al-fuqara'i wa ghayrihim, daga cikin talakawa da waninsu. Fa innahum hum shakirun, domin talakawa su ne masu godiya. Su waɗannan talakawan da Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da talauci, bai ba su wadata ba, amma ya ba su addini. To kaga sun gode ma Allah subhanahu wata'ala a bisa addinin da ya ba su, kuma ba su taba damuwa ba. Talakawa tare da manzo Allah ba su taba damuwa da talauci ba, ba su taba jin cewa wani ya yi su, sai dai su kawo ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ce masu kuɗi suna sadaka, su ba su da abin sadaka. Amma su ba magana ce ta ya Rasulullahi mu abu ne mana haraka mu je mu ta yi. A'a, su abin da ya dame su, su ma za a samu kuɗi su yi sadaka. Su inda kuɗin masu kuɗi ke burge su, suna sadaka, su ba su kaji ba suna cin daɗi, su suna shan wahala. Ba su taɓa ce manzala ya Rasulullah ga su Usman nan, su Sa'ad da su Abdurrahman da kuɗi suna cin daɗi, mu muna nan muna ta abin nan, muna ta maloloniya a cikin masallaci, abin da za mu ce yana gagarin. Ba su taɓa gaya ma annabi. Suna da juriya. Duk wanda yake son irin wannan rayuwa zai je ya nemi abin shi, zai shiga kasuwa, ya yi sana'a, ya yi dako, ya yi aikin ƙarfi domin ya samu abin da za a ce shi daɗi. Amma ba su taɓa kawo ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa wato talauci ya masu yawa, ba su shan daɗi, ya sharabansu da nama lami suke ji ga bakin su. Wannan ba shine gaban su ba. Abin da ke gaban su shine imani da Allah. Me za su samu kuɗin da za su shiga gidan aljanna da wannan kuɗin, shine gaban su. Walamma na Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam, yayin da Allah ta'ala ya hana manzon shi sallallahu alaihi wasallam an fardil mu'minina, daga koran mu'minai da ya ce wala taqul, kakka kori waɗanda suke bauta ma Allah dare da rana, safiya da marice, alqanitina, mu'minai masu da'a ga Allah. Amarahu, to kuma sai Allah ya umarce shi bi muqabalatihim, da fuskantar su, bil ikram, da girmamawa, wal yadham, da ƙara girmama su, wat tabjil, da girmamawa, wal ihtiram, da kuma sanin darajar su, nuna musu darajar da Allah ya musu. Allah ya ce kakka kore su. To tunda Allah yana kore su, kuma sai Allah ya ce a girmama su. Duk wanda ya zo wurinka daga cikin waɗannan masu imani da nace kakka kore su, to ka girmama shi, ka ba ya darajar shi, ka nuna mai cewa yana da daraja a wurinka, kuma kai ma kana ganin darajar shi. Allah ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka ba da gaskiya da ayoyinmu suka zo wurinka, fa qul salamun alaikum, ka ce masu salamun alaikum, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku. Ai wa idza ja'aka almu'minuna, idan mu'minai suka zo wurinka, fa hayyihim, ka gaida su, wa rahib bihim, kai maraba lale da su, wa laqihim minka tahiyya, kuma ka hada su da gaisuwa daga wurinka, wa salaman, da kuma amintarwa daga gare ka, wa bashirhum, kai masa albishir, bima yunashitu azaimahum, da abin da zai nishadantar da niyoyinsu, wa himamahum, da kuma ƙwazonsu, min rahmatillahi, na jinkan Allah subhanahu wataala, wa sati judihi, Da kuma yawan kyautan Allah, wa ihsani, da kuma kyautatawan Allah subhanahu wataala. Wa hathihim, da kwadaitar da su, ala kulli sababin wa tariqin, akan kowane mabari da kowace hanya, yuwassilu lidhalika, wanda zai kai su ga haka. Ma'ana da abin da zai sa samu rahama Allah da yawan kyauta da kyautatawan Allah subhanahu wataala, ka nuna musu wannan hanya. Muna ganewa ko? Ma'ana dai Allah subhanahu wataala ya ce a tarbe su tarbe na girmamawa. Kuma a duniya babu mai daraja kamar mai imani. Allah subhanahu wataala ya yi mu ne don mai imani da shi. Shi yasa ya halice mu ba don wani abu ba, sai don mu ba da gaskiya. Yana ka kai a rayuwa ba ka da kamar mai imani. Amma duniya ta riga yanzu ta rihe mana idanu, ba mu ganin kowa sai mai shi. Yanzu dan ina da imani ina zanne, kai kuma kana tsaye, in ka zo za ka wucewa, dan na ganka saboda imanin ka ba ni tashi mu gaisa, amma saboda kuɗi sai in tashi. Ban kai wannan darajar ta in jira sai ka miƙo ban tashi nake. Wanda shi kanta shashin baya da kyau, ka zanna ya miƙo maka hannu kawai, in dai ba ya dawo daga wani balaguro ba ne, ya dawo daga wata tafiya, ka tashi saboda girmamawa gare shi, ya dawo kun kwana biyu gaisa ba, haka kawai. Ɗazu ma kuna tare, yanzu ma an yi zo kawai sai ka tashi da kun gaisa, kuma ka ƙi zaunawa. Amma an talaka ne zai ce alaikum salam, ya zo ya miƙo ma hannu. Yasa Abdullahi da Abbas ya ce soyayyar mutane tun wancan lokacin ba, ya ce ta zamanto akan duniya ne. Bayan alhubbu fillah, ana yin so ne dan Allah ba dan kuɗi ba. Kuma mutum baya jin kunya, yau mutumin da kake tashi saboda shi in baya da kuma sai kai zaman ka an ga gane. To mu ji tsoron Allah, duk wani motsawa da za mu yi, duk wani tsayawa da za mu yi, da dakatawa da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu yi shi domin Allah subhanahu wataala. Ba a girma mutum sai dan Allah, ba dan wani abin duniya ba. Duk girman mutum, duk wadatar shi, in ya zo ku gaisa. Wannan tashin da kake ba shi zai sa ya baka ba. Allah shine mai sawa a ba da. Mutum nawa ka tashi saboda shi ƙyale ka, Allah ce kai rabu da shi, kai kakka ba shi. Saboda bai tashi dan ni ba, ya tashi saboda kai ne, ƙyale shi kawai, rabu da shi. Ba za ya dawo ya gyara halin shi. Ko mutane ba su ganewa, ana ta gaya mun ba mu ganewa. Mun ƙi dawowa zuwa ga addinin Allah subhanahu wataala. Saboda masu imani, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya umarce shi da cewa ya girmama su, ya ba su daraja, saboda mi an wulaƙanta su, an kaskantar da su, an rena su, ana masu dariya. Allah ya ce tun da kai ne shugaban halitta, in suka zo wurinka girmama su. Allah ya samu dace. Wa rahibhum, kuma ka tsoratar da su, min al-iqamati ala dhunub, daga dagewa akan aikata zunubai, tsayuwa akan laifi, ka ce su bari. Wa amruhum bit tauba, ko wa amruhum bit tauba, kuma ka umarce su da tuba, min al ma'asi, daga ayyukan sabo. Ka ce masu duk lokacin da aka yi ka yi wani ya saba ma Allah, to yi tuba, kuma kai ya ƙara komawa ga wannan laifin. Li yanalu maghfirata rabbihim, domin samu gafaran Allah mahalicin su, wa judahu, domin kuma su samu kyautan Allah mahalicci. Domin zunubi yana sa ka rasa wasu abubuwa. Haka zunubi yake, shu'umi ne. To in ka yi shi ka tuba, sai ya yi wannan labulan da ke tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Domin shi zunubi shamaki yana tara wani alherin Allah subhanahu wataala ya isa gare ka wanda kake so. Amma tuba kuma tana sa ka samu wannan kyautar ta Allah subhanahu wataala.
ولهذا قال, da haka Allah subhanahu wataala ya ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah mahalicinku ya wajabta ma kanshi rahma, ma'ana ya wajabta yi maku rahma. Allah subhanahu wataala ya dora ma kanshi dole ne, shi ya dora ma kanshi, ba mu muka ce dole sai ya mun ba, shi ya dora ma kanshi cewa zai mana rahma, zai tausaya mana. Ina rahmat take? Annahu, cewa lalle, man amila minkum su'an bi jahalatin, duk wanda daga cikin ku ya aikata mugun aiki saboda jahilci, saboda rashin sani, summa taba, sa'annan ya tuba, min badihi, daga bayan wannan zunubi da ya aikata, wa aslaha, kuma ya gyara rayuwar shi. Ai fala budda, kama aya tana so ta ce mu babu makawa na tarki zunubi, tare da barin zunubai, wal iqla'i, da kuma rabuwa da aikata zunuban, wan nadami alaiha, da kuma yin nadama akan wannan zunuban, babu makawa min islahil amal, daga gyaran aiki. Dole ka gyara aiki yanzu kuma ka zanki datan su an kai, yanzu kuma sai ka yi amalan salihan, sai ka yi aiki mai kyau. Da ka duk lokacin da ka tuba, to ana son ka cira ta ka rabu da wannan laifin. Shine wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha wa in kana mutalabbisan biha, mutum ya bar sabon Allah nan take, ko da yana cikin aikata saban, in ya tuna girma Allah subhanahu wataala sai ya ce ya bari. Shi ake cewa al-iqla. Kuma ka zo kana nadama, kana jin haushi, ka ɓata lokacinka a wurin aikata zunubi. Kaga ka dawo wurin Allah, ka bar zunubin, kuma ka yi nadama, sa'annan kuma ka yi ne ka zo ka gyara aikinka. Wa ada'i ma aujaba Allah, kuma babu makawa daga bayar da abinda Allah subhanahu wataala ya wajabta. Abinda Allah ya ce wajibi ne ka aikata shi, to wajibi ne ka aikata shi. In dai ka tuba, to tubanka tana wajabta ma aikata abinda Allah subhanahu wataala ya wajabta ma. Wa islahi ma fasada, da kuma gyara abin da ya lalace, min al-amali adh-dhahirati wal batin, na ayyuka waɗanda suka bayyana da waɗanda suka koyi, duk sai ka dawo ya gyara su. To a lokacin nan ne kai tuba ta ƙwarai. To abinda Allah subhanahu wataala yake nufi kenan a cikin wannan aya, kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'di wa aslaha fa annahu fa idza wajada dhalika kullahu, idan wujida dhalika kullu, aka samu wannan dukkan shi gaba ɗaya, ma'ana sharuɗan tuba da aka same su, fa innahu ghafurur rahim, ko fa annahu duka ya zo, fa annahu ghafurur rahim. To lalle Allah subhanahu wataala mai yawan gafara ne, kuma Allah mai yawan rahama ne. Ai sabba alaihim min maghfiratihi wa rahmatihi, Allah ta'ala zai zubo masu daga gafarar shi da rahmar shi, bi hasabi ma qamu bihi, da gwargwadon abin da suka tashi tsaye suka aikata, mimma amarahum bihi, daga abin da Allah subhanahu wataala ya umarce su da shi. Yawwa, daidai kuɗinka daidai shagalinka, daidai gyaruwarka daidai samun rahama Allah da gafaran Allah. Akwai wanda zai tuba gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku, ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai. Akwai kuma wanda zai tuba ba duka ba, zai tuba daga wasu laifuffuka, wasu kuma yana nan a kansu. To kaga kenan gwargwadon zunubin da ka tuba, gwargwadon gafarar da za ka samu ta rahama Allah. Mutum na laifuka da yawa sai ya bar guda, ce kana laifi biyar sai ka ce ka bar guda, to za ka samu gafaran gudan, hukuban guda hudun kuma suna nan. Sabanin wanda ya ce duka ya bari, kaga dukkan zai samu gafarar zunuban gaba ɗaya da rahaman Allah subhanahu wataala za ta shiga kan shi. Allah ta'ala ya samu dace. Da haka Allah subhanahu wataala yana kiran mu a cikin wannan aya mai girma da mu zamanto bayan Allah na ƙwarai, masu da'a, masu aikata ayyuka na ƙwarai, masu nisantar mugayen ayyuka kowane iri ne, domin Allah subhanahu wataala ba ya son su. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayat, Allah ya ce kamar dai haka nan ne, kamar yadda muka yi wancan bayanin, to kuma haka muke fayyace, muke bayyana ayoyi dalla dalla. Ai nuwaddihuha, muna fitowa da su karara, wa nubayyina, muna bayanin su, wa numayyizu, kuma muna tantancewa, baina tariqil huda min ad-dalal, daga hanyar shari'a da kuma hanyar bata. Tsakanin hanyar shari'a da hanyar bata muna bayyana ga hanyar shari'a, ga hanyar bata. Wal ghayyi wa rashad, ga hanyar rishin ji, ga kuma hanyar ji, ga hanyar bacewa, ga hanya ta shari'a. Duka Allah subhanahu wataala yake wannan bayani. Me yasa Allah yake haka? Liyatadiya bidhalika almuhtadun, domin shiryayyu su ƙara tabbata akan shirya. Wa yatabayyana alhaq, saboda kuma gaskiya ta bayyana, alladhi yanbaghi suluku, wanda ya kamata a bi hanyar gaskiya din. Walitastabina sabilul mujrimin, Allah ya ce haka muke bayani dalla dalla domin hanyar masu laifi ta hito ga karara ta bayyana. Almusila ila sakhatillah, hanyar masu laifi ita ce wadda take kai mutane zuwa ga fushin Allah, kaji, wa azabihi, da kuma azaban Allah subhanahu wataala. Hanyar masu laifi ita ce hanyar shaidan. Yawa, hanyoyi ga sunan daban-daban, hanyoyin shirka, kafirci, hanyoyin munafici, hanyoyin ayyukan saban Allah daban-daban, shaye-shaye da zinace-zinace da luwaɗi da sauransu, da cin amana da yaudara da zamba cikin abinci. Waɗannan duka hanyoyi ne na me? Duka hanyoyi ne na ainihin masu laifi. To Allah subhanahu wataala yana bayyana mana ga hanyar da za mu bi mu tsira, ga hanyar da za mu bi mu hallaka. To sai mutum ya zaɓi guda ke. Fa inna sabilal mujrimina, domin hanyar masu laifi, idastabanat, idan ta bayyana, wattadahat, ta fito qarara, amkana ijtinabuha, nisanta ta yana yiwuwa ko yawwa, sai a samu dama ƙaurace mata saboda an gane ta. To Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kada ku ba hanyoyin shaytan, domin shaytan maki ne wanda yake mai bayyana maku kiyayya. To kaga hanyoyin shaytan kowa ya san su. Wal budu anha, sa'an nan kuma nisa mina da gare ta shi ma yana yiwuwa. Yawwa, arabtu sharra la li sharri walakin litawaqqi, na san sharri ba dan in aikata sharri ba, sai dai dan in kaurace mashi. Kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yasaluna wa anil khairi wa kuntu as'aluhu an sharri makhafata an aqa fihi. Sahabbai suna tambayar manzo Allah alkhairi, ni kuma yana tambayar manzo Allah sharri saboda ka in fada a cikin shi. In ji Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. To kaji, saboda haka mutum yana ƙaurace ma dukkan abin da ya gane ba ya da kyau, ba kusanta shi kake ba. Dan yadda ka gane dan kasuwa ne kai, dan yadda ka gane in ka sau wannan kayan faɗuwa kake, ka zaki sau su. Amma sai hanya addini, sai Allah za mu zanki bauta ma, mu zanki mu'amalanta Allah subhanahu wataala da abin da ba ya so, saboda ba ruwanmu da mu samu riba nan wurin. To kan mu yarda mu yi haka nan. Mun yi haka nan za mu yi yawmut tagabun, za mu faɗa yawmut tagabun, ranar da za ka gane mutane sun ci riba kai kuma ka faɗi. Ranar da mutane sun je da kayansu na saida wurin Allah masu kyau, irin waɗanda ake buƙata, irin waɗanda Allah ya ce a yi, kai kuma ka je ma Allah subhanahu wataala da shirka da munafurci da kafirci da zalunci da dukkanin abin da Allah ba ya so. Ranar za ka ga mutane yau mata biyar wujuh wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi fari kan, wasu kuma su yi baki kirin. Wujuhun yawma idin musfira, wasu fuskoki a wannan rana Allah ya ce suna haske, wahikatun mustabshira, suna dariya, suna ta murmushi, suna ta albishir, suna ta farin ciki. Wa wujuhun yawma idin alaiha ghabara, waɗansu fuskoki a wannan rana a kansu akwai ƙura, tarhaquha qatara, ƙarin ƙura ya zo duk ya lulluɓe su da wulaƙanci. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum billah. Allah ya ce ulaika humul kafaratu fajara, waɗannan su ne kafirai, su ne fajirai. Saboda haka akwai wannan rana kamar duniya ce, ranar da wani zai zanki abin nan wato murna, yana farin ciki ya ci riba a matsayin shi na ɗan kasuwa, da ranar da wani kuma za a ta ƙilga asara. Allah ya kiyaye mu. Yawwa, ranar da wani ma'aikaci ya kiyaye ƙarfe 8 aka sa doka, 8 tana mai cikin ma'aikata, 12:30 aka ce ana sauka, 12:30 sai ta buga ya tafi shi, kuma sai ya ji ya ga mai gida ya ce to ni fa na tafi saboda lokaci ya yi. Yayin da wani sai 9 yake zuwa, yana nana ta rubuta mai bai sani ba, sai albashi ya zo a ce to wata dai ɗin nan kusan awa 29 kai ba ka zawa kan lokaci, awa 29 da ba ka da aiki a cikin su. Kada ka kowace awa ga abin da aka rabe ma, kuɗin ka jikka 250 ne, to za a baka jikka 200 ba goma, jikka 60 za mu ce, saboda ba kai aikin komai a ciki ba. Abokan aikin ka kuma duk sun zo kan lokaci, sun tashi kan lokaci, kai kuma 12 ma in sai ka tafi ba tare da sanin kowa ba. A gani kowa ya tashi da 250, kai ka tashi da 200 ba 20. Kaga tserewa ku ta nawa kenan? To a lahira ma haka nan ne fa. Mu ci yayi bata lokacin mu a wannan rayuwar ta duniya. Abin da za mu yi ƙoƙarin aikata abin da Allah subhanahu wataala zai sa mu samu lada a cikin shi, ko kuma abin da ba lada ba zunubi. Rayuwar mu ce ta duniya wadda Allah bai hana ta ba, ba ibada ba ce, tsantsan rayuwa ce. Ku ka samu kanka haka nan, ko dai ibada ko kuma haka nan kada ran kada mubah, abu ne wanda yake halattacce, kakka yarda ka fara cikin haram, domin haram mai laifi ne, sai an rubuta maka zunubi a ciki. Abu ne da ya zama dole ka kaurace mai dan Allah ka samu lada, in ka aikata kuma sai Allah ya rubuta maka laifi. Allah ya kiyaye. Bi khilafi, da sabanin ma law kanat, da za ta kasancewa ita hanyar mujirmai din mushtabiha, rikitatta ce, ba ta yi dokarara ba, multabisa, mai rikitarwa ce. To kaga ai mutum bai san ya ne za ya kaurace mata ba. Wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Tsakanin su akwai al'amura waɗanda suke masu rikici, ba kowa ya san su ba sai ɗan kaɗan daga cikin mutane. Fa innahu la yahsulu hadha al-maqsud al-jalil, domin wannan manufan mai girma mai daraja ba ta faruwa da shi. Ma'ana ba za ka yi kaurace mami ba hanyar masu laifi, saboda wannan hanya ba ta fito ƙarar ba. Amma idan ta bayyana, to wajibinka ne ka nisanci wannan hanya. Yawwa, Bahaushe ya ce zama da madaukin kanwa shi ke yin farin kai. Allah ya kiyaye. Sai Allah ta'ala ya ce قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. الله تعالى يقول كتي يا رسول الله يا هؤلاء المشركين، ga waɗancan mushrikan, alladhina yad'una ma'a Allah, waɗanda suke bauta tare da Allah, alihatan ukhra, waɗansu alloli na daban, ka ce masu inni, lalle ni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, nuhitu, an hana ni, ma'ana na hani rabbi, Allah malici na ya hane ni, an abuda alladhina tad'una min dunillah, in bauta ma waɗanda kuke bauta ma wanda ba Allah ba. Allah ya hana ni, ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu wa ta'budu, kaga makafirai ni ba ni bauta ma abin da kuke bauta ma, wala ana abidun ma abadtu, ni ba ni bauta abin da kuke ba. Allah ya hana ni. Min al-andadi, na kishiyoyi, gumaka kenan, wal awthan, da gumaka, allati la tamliku naf'an wala darra, waɗanda ba su mallaka amfani ko cuta ga kansu, balle su ba wani. Wala mautan, ba su mallaki mutuwa ba, ba su iya kashe kowa. Wala hayatan, kuma ba su da mulkin rayuwa, ma'ana ba su iya rayar da kowa. Wala nushura, ko kuma tarawa, bayan an tada mutane daga mutuwa kuma a tara su a haɗa su wuri guda ne, duk ba su iyawa. Fa inna hada batil, domin wannan aikin banza ne, ma'ana bautar wani Allah aikin banza ne, ƙarya ce. Wa laysa lakum fihi hujja, kuma ba ku da wata hujja a cikin bauta ma wani Allah da kuke. Bal wala shubha, kai ko ya ƙararrama hujja ba ku da, shine shubha.
Wani dan abu ne wanda ya kama da hujja, kuma shi ba hujja ba ne, ko irin shi ba kuda. Domin duk wanda yake bauta wani Allah subhanahu wataala bai da wani abu da ya kama da hujja wanda zai tsayar maka da shi, wanda yake nuna cewa ya dace ya bauta ma wani Allah, bai da shi. Wala ittiba'ul hawa, sa'annan kuma an hana ni bin son zuciya. Alladhi ittiba'uhu, wanda bin shi a'zamu dalal, shine mafi girman bacewa. Allah ta'ala duka ya hana ni. Yawa ya ce mana qul la attabi'u ahwa'akum, kace ni ba ni bin son zuciyanku. Kuma da ma Allah ya ce kuma yantiqu anil hawa, manzo Allah bai magana da son zuciya sallallahu alaihi wasallam. ولهذا قال ذاك الله ya ce qul la attabi'u ahwa'akum, kace masu ni ba ni bin son zuciyarku, ba ni bin ra'ayinku wanda Allah bai ce ayi ba, ba ni bin zaton ku wanda Allah ya hana. Duk wani abu in dai ba daga Allah yake ba, to ni ba ruwana da shi, ka gaya masa haka. Qad dalaltu, lalle na bace, idan a wannan lokacin, ai in ittaba'tu ahwa'akum, idan na bi son zuciyarku to na bace. Duk wanda ya bi son zuciya to ya bace, ya bace ma hanyar Allah subhanahu wataala. Wa ma ana min al-muhtadin, kuma ni ban kasance daga cikin shiryayyu ba. Bi wajhin min al-wujuh, ta kowace fuska daga cikin fuskoki. Wa amma ma ana alaihi, to ku saurara abin da fa nake akan shi, min tauhidillahi, na kadaita Allah subhanahu wataala da bauta, wa ikhlasil amali lahu, da kuma tsarkake aiki ga Allah subhanahu wataala, fa innahu huwa al-haqq, to lalle fa shine gaskiya, alladhi taqumu alaihi al-barahin, wanda dalilai suke tsayuwa akan shi, wal adillatu al-qati'a, da kuma dalilai yankaku suke tsaya akan shi. Amma ku ba ku da dalili, ni kam ina da dalili. Dalili na gashi Allah ya aiko ni, da ya aiko ni da Alqur'ani, kuma ya gaya mana cewa ba abota mu kowa sai Allah, kuma shi Allah yana nan, kuma ga dalilai nan barkatai masu tarin yawa waɗanda suke nuna akwai Allah. Wa ana ala bayyinatin min rabbi, kuma ni ina akan wata hujja daga Allah mahalicci na, ma'ana qul inni ala bayyinatin min rabbi, ka gaya masu cewa lalle ni ina akan hujja da dalili daga Allah mahalicci na, ay ala yaqinin mubin, ni na akan wani yaqini sakankan cewa bayyananniya, bi sihhatihi, game da ingancin shi, game da ingancin abin da nake kira zuwa gare shi. Addini na ingantacce ne, gyararre ne, domin addini wanda ake bauta ma Allah shi kadai. Amma gumaka ma ba su da iyaka a duniya, wanda ake bauta wanda ba Allah ba, ba su da iyaka. Wa butlani ma ada, da kuma lalacewa duk abin da ba shi ba, da ƙarya duk abin da ba shi ba. Wa hadhihi shahadatu min rasuli jazima, wannan shaida ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yankakkiyar shaida tabbatacciya, la taqbalu taradduda, ba ta karɓan shakku ko kai kawo, tabbatacce shahada ce. Wa huwa adalu shuhudi ala itlaq, kuma shi manzo Allah shine mafi adalcin shaidu gaba ɗaya. Duk duniyar nan babu wanda ya kai adalcin shaidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa saddaqa biha almu'minun, mu'minai sai suka gaskata da wannan shaida ta manzo Allah. Wa tabayyana lahum min sihhatiha, kuma ya bayyana gare su daga ingancin wannan shaidan, wa sidqiha, da kuma gaskiyarta, bi hasabi ma manna Allah bihi alaihim, da gwargwadon kyautar da Allah ta'ala ya yi a kansu. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne mai gaskiya, annabi ne wanda aka mai shaida cewa mai gaskiya ne, baya faɗin komai sai gaskiya. To kaga kuma yanzu ya zo ya ce Allah ya aiko shi, ga da abin da Allah ya aiko shi, dan mi ta aka gaskata shi yanzu ba za a gaskata shi ba? Kuma ya zo ne dan ya rusa bautar duk wanda ba Allah subhanahu wataala ba.
Walakinnakum ayyuhal mushrikun, sai dai ku mushrikai, kadzabtum bihi, kun karyata da shi, kun karyata abin da manzo Allah ya zo da shi, ko ba haka ba? Wa huwa la yastahiqqu dhalika minkum, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai cancanci haka gare ku ba, domin kun riga kun san wane ne shi, kun san bai taba muku ƙarya ba. Ma jarrabtum alaihi kadiban, ba ku taba kama shi da ƙarya ko so ɗaya ba. Saboda haka manzo Allah bai dace da ku kuna ƙaryata shi ba. Wala yaliqu bihi, babu abin da ya dace da girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam illa tasdiq, sai gaskatawa. Yana cewa ce gaskiya ne, duk abin da ya faɗa ce gaskiya ne. Wa idza istamrartum, idan kuka dage ala takdhibikum, akan ƙaryatawar da kuke ma annabi sallallahu alaihi wasallam, fa'lamu, ku sani, anna al'azaba waqi'un bikum, lalle azaba mai faruwa ce gare ku, la mahalata, babu makawa sai wannan azabar ta faru gare ku, babu abin da zai hana ta. Wa huwa inda Allah, kuma ita azaba tana wurin wa? Tana wurin Allah. Shi yasa ya ce ma indi ma tastajiluna bih, ba wuri na ne yake abin da kuke neman gaugawa da shi na azaba ba. Huwa alladhi yunazzilu alaikum, Allah ta'ala shine wanda zai ta saukar da wannan azabar gare ku, idza sha'a wa kaifa sha'a, idan ya ga dama kuma yadda ya ga dama. Saboda haka ni dan aiki ne, ni iyaka ta sako ne. Allah ya ce in gaya muku ku bar bauta ma gumaka, ku bauta ma Allah shi kadai kawai. Wa in istajaltum bi, idan kun nemi gaugawa da wannan azaba din, falaysa biyadi min al-amri shay'un, babu wani abu na al'amarin azaba ko rashin shi wanda yake ga hannuna, duk yana wurin Allah subhanahu wataala. Inil hukmu illa lillah, hukunci baya wurin kowa face yana wurin Allah. Hukunci ba na kowa ba ne face na Allah ne. Bana babu wanda yake hukunci sai Allah. Wa kama annahu huwa alladhi hakama, to kamar yanda kuka san cewa Allah ta'ala shine wanda ya hukunci bil hukmi shar'i, da hukunci na shari'a. Fa amara wa naha, sai ya umarni sai ya hana, ya ce ayi sallah, ya ce a bar shirka, ya ce ayi zakka, ya ce a bar kafirci, ko ba haka ba? Yace ayi azumi, a bar saban Allah. Kaga yayi umarni yayi hani. To shi ake ce ma hukunci na shari'a. Wannan hukunci ne na shari'a na bauta ma Allah subhanahu wataala. Fa innahu, to lalle Allah sayahkumu bil hukmi al jazai, zai yi hukunci da hukunci na sakayya. Kamar yadda a nan duniya ba mai sawa ya hana ga mai hankali sai Allah, to haka akwai ranar da kuma maliki yawmiddin ce. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq, akwai ranar sakamako, ranar da babu mai mulki sai Allah subhanahu wataala. To zan yi hukunci, hukunci na sakayya a wannan rana. Fa yusibu, sai Allah ya biya masu imani ladar da ya ce zai ba su, ya kai su gidan aljanna. Wa yu'aqibu, kuma Allah ta'ala ya uquba, ya kama kafirai da azaba, ya kai su gidan wuta, bi hasabi ma taqtadi hikmatu, da gwargwadon abin da hikimar shi take hukuntawa. Wal itirabu ala hukmihi, cin gyara ko jayayya da hukuncin Allah mutlaqan gaba ɗaya madfu'un, abin tunkurewa ne. Ma'ana babu wanda za a yi jayayya da hukuncin Allah, ba iyawa. Saboda Allah da yake cewa a yi a bari, to kuma shine wanda yake saukar da azaba ko rahama ga wanda ya ga dama. Kamar yadda baka isa ka tari hukuncin Allah ba da yayi na saukar zahi ko ruwan sama ko bari ko rishin lafiya ko mutuwa, baka isa ka hana ba. To haka ma shari'an Allah, wane kai ka hana ta? Baka iya ba. Wa qad awdaha sabila, kuma alhali Allah subhanahu wataala ya bayyana hanya. Wa qassa ala ibadihi, kuma Allah ya ba bayin shi labari alhaqqa, labarin gaskiya, qassan, ya ba su cikakken labari. Shine Allah ya ce ya qussul haqqa, Allah yana ba da labarin gaskiya, yana ba mu labaran gaskiya.
Qata bihi ma'azirahum, a wata qira'a yaqdi al-haqqa. Tace qira'a wasu daga cikin qira'o'i guda bakwai, yaqdi al-haqqa maimakon ya qussu, yaqdi al-haqqa. Fa qata bihi, da wannan gaskiya Allah ya yanke ma'azirahum, uzurrukan su gaba ɗaya, hamzarin su. Tunda Allah ya bayyana gaskiya, to duk wanda ya ji ta ba ko so ɗaya ne, to shikenan Allah ya yanke hamzarinka. Ba za ka ce ma Allah baka ji ba, ba za ka ce ma Allah baka gane ba. Da kai ya kamata in baka gane ba ka tambaya. Wasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambaye masu sani in ku ba ku sani ba, ko ba haka ba? Idan ka ji labarin harkokin duniya waɗanda za ka ƙaru a cikinsu, in baka gane ba ya tambaya kake, wai bayanin nan da aka yi da Allah ya aiki. Amma addini ba ruwanka, tunda baka gane ba shikenan, dama kayan malamai ne can su suka sani da abu. To Allah subhanahu wataala ya yanke mu duk wani uzurinka da gaskiyar da yake ba da labari. Wa qata'at lahu hujjatuhum, kuma hujjarsu ta yanke da wannan gaskiya da Allah ya ba da labari. Allah ya yi haka ne liya halika man halaka an bayyana, domin wanda zai halaka ya halaka da hujja. Wa Yahya man hayya an bayyana, haka ma wanda zai rayu shi ma ya rayu da hujja. Wa huwa khairul fasilin, Allah subhanahu wataala shine fiyayyen waɗanda suke fayyace abubuwa dalla dalla baina ibadihi, tsakanin bayan shi, bin duniya wal akhirah, a duniya da lahira. To Allah ta'ala shine mafi alherin masu hukunci kenan. Wa yafsilu bainahum faslan, sai Allah ta'ala ya raba gaddama tsakanin su, raba gaddama yahmaduhu alai, wanda za a gode ma Allah subhanahu wata'ala akan shi. Hatta man qudiya alai, har ma wanda aka hukunta akan shi. Wa wujjiha alhaqqu, aka fuskantar da gaskiya nahwahu, wajen shi, shi ma dai zai gode ma Allah subhanahu wata'ala. Domin rana ce ta kin dillanci, rana ce duk wata jayayya ta ƙare, duk wani tsegumi ya ƙare, duk wani kafirci da shirka dai ya ƙare, duk an ƙare shegantaka, an ƙare nagarta, duk an dawo wurin Allah. Shikenan, wanda ya samu daidai, wa man wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya samu alkhairi sai ya gode ma Allah. Wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa, wanda ya samu sabanin haka ba zai zargi kowa ba sai kanshi. Kai kai wasa, kai kai sake, baka bauta ma Allah subhanahu wataala yadda ya kamata ba ko? To Allah ya kiyaye. Sai Allah ta'ala ya ce qul law anna indi ma tastajiluna bihi laqudiya al-amru bayni wa bainakum. Qul, kace lil mustajilina bil azabi, ga waɗanda suke neman gaugawan saukan azaba, jahalan saboda jahilci, saboda san waye Allah ba, wa ina da saboda taurin kai, wa zulman saboda zalunci. In ka san girman Allah ta'ala ba ka cewa a kawo azaba in ana iya. To Allah ta'ala ce ka faɗa masu law anna indi ma tastajiluna bihi laqudiya al-amru baini wa bainakum. Da a wuri na ne, a kaddara da a ce a wuri na ne azabar da kuke nema da gaugawa, ai da an yi an gama kawai, da an kawo ƙarshen al'amari tsakanina da ku. Fa uqiyahu bikum, ko fa awqatuhu bikum, sai na saukar da wannan azabar gare ku. Wala khaira lakum fi zalika, babu alkhairi gare ku a cikin wannan. Da Allah subhanahu wataala bai sanya saukan azaban ga hannun halitta daga cikin halittun shi ba, wani ba daga cikin bayan shi ba, wani manzo daga abin yana wurin Allah subhanahu wataala. Walakin al'amra inda al-halim as-sabur, sai dai lamari yana wurin Allah mai yawan haƙuri, mai yawan juriya. Babu wanda ya kai Allah haƙuri, babu wanda ya kai Allah juriya. Da Allah baya da haƙuri, baya da juriya, da duniya ta kawo yanzu? Ba za ta kawo ba. Ji hakurin Allah ba aka zo aka gewaye Ka'aba da gumaka, ɗaruruwan gumaka ake bauta ma, 300 da wani abu ana bautar su. Allah ya haƙuri. Ka'aba wurin da ya fi kowane daraja a wurin Allah subhanahu wataala. Ka san ba haƙuri ba sai Allah ta'ala ya narkar da su gaba ɗaya. Sai Allah ya ƙyale su.
Kuma aka yi shekaru masu yawa, kuma aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana kallo ana bautar gumaka. Duk haƙuri ne na Allah. Kuma har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da shekara 13 a Makka ana bautar me? Ana bautar gumaka. Har sai da manzo Allah ya tashi ya hijira ya je Madina, sai da shekara 8 Madina ma. Har shekara nawa kenan? 21. Manzon Allah da ran shi da annabcin shi da manzancin shi, duk haƙuri ne na Allah. To babu wanda ya kai hakurin Allah. Allah ke baka kuma ka je kana shegantaka. In ba hakurin Allah ba wace haka. Ɗanka idan kana bashi bai zuwa makaranta, bai zuwa lakwal, bai zuwa wurin aiki, bai binka shago, kuma kai kace zan ƙi binka. In ya je shagon da ya ɗan ga hankalinka ya ɗauko ya ɗan sha wasu ɗan kuɗaɗe ya tafe shi, sai ka haramta mai zuwa shago. In bai hankali ma sai ka tsine mai albarka, sai ka sanya shi zakka cikin 'ya'yanka. A matsayinka nawa na ɗan adam ba ka iya yin haƙurin Allah. Kai kuma da kai da ɗan duka Allah ke ba ku. Wataƙila kai ma uban kana yi ma Allah wasu abubuwa, amma da Allah ya haƙuri ya ƙyale ka. Bai gama ka da kai da ɗan dai zuba ku cikin wuta ba. Allah yana da haƙuri, yana so ka tuba ka gyara. Allah ba so yake ka hallaka ba. Alladhi yasihi al-asuna, wanda masu sabo suna saba mashi. Wa yatajarrau alaihi al-mutajarri'un, masu ƙarfin hali su yi karambani, su hidda tsoro, su aikata abin da Allah ba ya so, kuma Allah na kallo, ya ƙyale su. Wa huwa ya'fihim, Allah ya ba su lafiya. Wa yarzuquhum, kai wani za ka gani sana'a shi shine ni sana'a dakuna ke gare na karuwai. A duk wanda ya samo ta yarinya budurwa ko jawara ko mai aure ya kawo, yawa duk dai wanda ya shiga ya lalata ga abin da za a bashi, kuma ya kuɗi, kaga an tara kuɗi kuma an gina wasu gidajen, kuma yana ta zaman cikin lafiya. Wani gidan shisha ke gare shi, butullan shisha ga sunan dai ya jera su, an tsara abin ka je wuri gwanin kyau, yana samun kuɗin shi. Kuna baya kuɗi yana ƙara buɗe wani wurin, har ma reshe zai buɗe wani wuri, duk ci gaba ne wai yake gani. Allah na bashi lafiya kuma Allah na bashi kuɗi. Wani kuma wurin wiwi yake, ya yi safararta daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, kuma ya tsira ba za a gan shi ba. Ya shiga burtu ya zo ya wuce a matsayin shi na manomi, shi kuma ya ɗauko wiwi da ƙwaya ya zo ya shigo da ita, kuma ya ta yi shekara da shekaru. Amma akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da polis za su cewa da Allah ka wuce wannan magani. Ko dai ya kawo ko ya gudu, yana gudu sai ya ce to ba da gaskiya. Daga kawo ciyawa sai ka gaba da gudu. Kaga ran nan su polis an daɗe ana yi ba sani ba, da sun tun ranar farko suka sani ba su ƙyale shi, amma shi Allah ya ƙyale shi. Kuma Allah ya haramta wannan sana'a ana yi, ya haramta wannan kasuwancin ana ta yi, kuma ya ƙyale shi. Wataƙila ma za ka ga saboda kasuwar ta karɓe shi ya yi gidaje da dama. Don haka daga wani gida a cikin unguwa ko wani fili shi ke saiwa, ga motoci masu kyau, amma ɗan ƙwaya ne, haramtacciyar sana'a yake. In ba Allah ba yake da wannan haƙuri. Wa yusdi alaihim ni'amahu, kuma Allah yana ta ba su kyautar nemomin shi, bai bari ba. Yayin da mu kuma muka san yana yi, to shi kenan za mu kai mu kulle duk wani daɗi mun hana shi, ba ya ganin matan shi, ba ya ganin ƴaƴan shi, ba ya ganin iyayen shi, ba ya ganin abokan shi, an hana shi mu'amala da kowa, yana can an sanya shi wani wuri an ɗaure shi, nan za ya rayuwa shekara da shekaru. Saboda haka babu wanda ya kai hakurin Allah subhanahu wa ta'ala. Az-zahirata wal batina yayi Allah ta'ala yana ta ba su nemomi waɗanda suka fito ƙarara da waɗanda suka boyu. Wallahu a'lamu bil-zalimin, kuma Allah ta'ala shine mafi sani game da azzalimai. La yakhfa alayhi min ahwalihim shay'un, wani abu daga halayensu bai boyewa ga Allah. Fa yumhiluhum, saboda haka Allah yana jinkirta musu. Wala yuhmiluhum, amma Allah ba zai ƙyale su ba. Eh, duniya da lahira, in nan sun tsira a duniya, lahira ba za su tsira ba inda ba su tuba ba. Allah subhanahu wataala ya gyara mana halayen mu.
Ƙara mana imani da haƙuri akan bauta mashi. Allah ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Kuma wurin Allah ne kadai mabudan gaibi suke, babu wanda sun sai Allah. Malam ya ce hadhihi ayatul azima, wannan aya mai girma, min a'zamil ayati, tana daga mafi girman ayoyi, tafsilan, bayani dalla dalla, da ilmihi al-muhit, game da ilimin Allah wanda ya kewaye da komai. Annahu shamilun, cewa ilimin Allah ya tattare lil ghuyubi kulliya, ga gaibubbuka gaba ɗaya. Ilimin Allah ya shafi dukkan gaibi gaba ɗaya. Allati yuqli'u minha ma sha'a min khalqihi, wanda Allah subhanahu wataala yana sanar da abin da ya so daga cikin wannan gaibubbukan nashi ga wani daga cikin halittar shi, kamar yadda Allah ya ce fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin, kuma ya ce walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha'u. Wa kathirun minha, da yawa daga cikin gaibubbuka, kawai ilmuhu, Allah ta'ala ya naɗiye, ya ɓoye sanin shi, anil mala'ikatil muqarrabi, daga mala'iku makusanta. Da yawa daga cikin gaibi su ma ba san shi ba, ko ba haka ba? Kamar yadda suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana, babu sani gare mu sai abin da ka sanar da mu. Wal anbiya'il mursalin, da yawa daga cikin ilimin gaiba Allah ya ɓoye ma annabawa mursalai shi, su ma ba san shi ba. Fadlan an ghairihim, balle wani su, min al'alamin, daga sauran talikai dada. Waɗannan su ne zababbu cikin bayan Allah. To idan Allah bai sanar da su ba, to wa za ya sani da? Wa annahu ya'lamu, cewa Allah subhanahu wataala ya san ma fil barari, abin da yake cikin dazuzzuka, cikin sarari, jami ne na albar, wajen ruwa, wal qifar, da kuma dazuzzuka, shine daji wanda yake kungurmin daji, duk abin da ke ciki Allah ta'ala ya san menene a cikin shi. Yasa Allah ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, ya san duk abin da yake wajen ruwa, min al hayawanat, na dabbobi da suke rayuwa a ciki, giwaye da kuraye da damusoshi da zakuna da barewu da dilalai da burwai da sauran duk halittu da macizai, duk abin da ke rayuwa a cikin Allah ya sani. Wala shijar, da kuma itacen da ke ciki guda nawa ne Allah ya sani. Warimal, da kuma yashi, rairayi waɗanda ke cikin wannan dazuzzukan, Allah subhanahu wataala ya san nauyin rairayin da ke ciki. Wal hasa, da kuma tsakoyi, kankaru, duk kwara nawa ne cikin wannan kungurmin dajin Allah ya sani. Wa turab, da kuma turbuwa, da nau'i ne na mi, akwai rairayi akwai turbuwa, turbuwa daban rairayi daban, ko yashi daban. Wa ma fil bihar, kuma Allah ta'ala ya san duk abin da yake cikin tekuna, min hayawanatiha, na dabbobin su. Duk dabbar da ke rayuwa a cikin teku Allah ya halicce ta, saboda haka ya san wace ce ita. Wa ma'adiniha, da kuma makamasai, makamashin da ke cikin ruwa, abubuwan arzikin da ke cikin ruwa wanda za a fiddowa, duka Allah ya sani wanda ke ciki. Wa saidiha, da abin warautar ta, duka Allah ya sani. Wa ghairi zalika, da wani wannan, mimma tahtawihi arja'uha, daga abin da sasannin tekun ke kumshe da shi. Wa yashtamilu alaihi ma'uha, da abin da ruwan yake kumshe da shi, duka Allah subhanahu wataala ya sani. Kuma Allah ya san ruwan da ke na tekun gaba ɗaya na duniya lita nawa ne, duka Allah ya sani, ya san yawan shi, ya san faɗi, komai da komai. Wa ma tasqutu min waraqa, kuma babu wani kunnan ice da yake fadowa daga saman ice, min ashjaril barri wal bahr, daga itacen waje da kuma itacen ruwa, wal buldani, da garuruwa, itacen da suke cikin birane kamar nan, wal qafr, da waɗanda suke cikin daji, wa duniya wal akhirah, da waɗanda suke duniya da lahira, duka Allah ya san guda nawa ne, ya san kunnuwansu kuma guda nawa ne. Yanzu kai aka ce ka lissafa kunnuwan icen da bi abin nan bedi darbejiya, wannan bedi ba an baka aiki ba.
Ka zan ciro reshe kana kilgawa, kana ciro shi, za ka wannan aiki. To illa ya alama, ba ce Allah subhanahu wataala ya sani. Wala habbatin, kuma babu wata ƙwaya da za ta faɗowa fi zulumatil arda, a cikin duhun ƙasa, min hububi thimar, daga ƙwayoyin 'ya'yan itace, wa zuru', da kuma ƙwayoyin shibkoki irin na sati da dawa da masara da wake, wa hububil buzur, da kuma wato ƙwayoyin iri. Irin yanzu hatsi da kake shukawa, baka san guda nawa ne kake zuba ba, saboda bai kirguwa, amma Allah ya san guda nawa ka zuba. Yawa, gyaɗa ce saboda tana da girma, ita ce zaka zan kisa uku uku ko huɗu, yadda dai kake so. Wake ma shi ma saboda yana da girma ka iya ganin guda, shi ma dai da wahala ka tsaya kirgo, saboda shi ma dai bai kai girman gyaɗa ba. Da kuma ita gyaɗa ka'ida gare ta, akwai daidai adadin da ake sawa. Wake ko iba za ka ga zan ki zuba. To dawa ma ba za ka yi kirgewa, alkama ma ba za ka yi, shinkafa ma ba, sai dai ka zan kiri watsanta kawai kake. In an tambayi ka guda nawa ka shuka, baka sani ba. To duka Allah ya sani. Allati yabduru al khalqu, wanda halitta suke shukawa, wa buzurin nawabitil barriya, da kuma ainihin irin ciyawu na sarari, ciyawun waje, allati yunshi'u mina, wanda da gare su ne Allah yake fitar da asnafan nabatat, nau'i nau'i na ciyawu, duka Allah ya san guda nawa. Wala raqabin, Allah subhanahu wataala ce kuma babu wani danyen abu, wala yabisin ko busasshe. Haza umumu ba da khusus, wannan gamewa ne bayan an keɓance. Illa ba ce fi kitabin mubin, yana cikin littafi bayyananne. Wane ne littafi bayyananne? Wa huwa al-lawhul mahfuz, shine allo wanda yake abin tsarewa. To kad hawaha, ya tattara akan su duk abin da zai faru a cikin duniya yana cikin wannan allon sarautar ikon Allah. Duk wannan bayanin da yana can ciki. Washtamala alaiha, kuma ya ƙunshi a kansu. Wa babu hadha al-mazkur, sashen waɗannan abubuwa da aka faɗi, yubhiru uqul al-uqala, yana rikitar da hankulan masu hankali, wa yuzhilu afidatan nubala, kuma yana shagaltar da wato zukatan mutane waɗanda suke masu hankali, masu daraja, masu girma. Wadalla hadha, to wannan yayi nuni ala azamatir rabbil azim, amsa girman Allah mai girma, wasati da kuma faɗin kyautan Allah subhanahu wataala da rahmar shi, fi awsafi kulli, a cikin siffofin shi dukkan shi gaba ɗaya. Wa annal khalqa, cewa halitta, min awwalihim ila akhirihim, daga farkon su zuwa ƙarshen su, law ijtama'u, da za su haɗu, ala an yuhitu bi ba'd sifatihi, akan su zagaye sani da waɗansu siffofin Allah, lam yakul lahum qudra, da ba za su samu ikon yin haka ba. Sifa ɗaya ta Allah ba za ka iya zagayewa da saninta ba. Misali sifar ilimi, to Allah kuma yana da sifofi da yawa, akalla yana da guda 100 ba ɗaya. To guda ɗaya yanzu ilimin nan, nan sifa ɗaya ce ake magana ta ilimi. To diba abin da aka faɗa, dibi itacen Maraɗin nan, bedin Maraɗi kawai, a ce an ba ku aiki kowa ya yi kilga su gaba ɗaya, guda nawa ne bedinan? Wannan yana da ɗan rangwame rangwame, amma a ce reshe nawa ke ga kowane bedi, tsamke nawa ke ga kowane bedi, sa'annan kuma kunnuwa guda nawa ne? Sai kaga an ba da aiki. To banda iccen bedi akwai itajar, akwai wannan dogon iccen, sannan akwai inabi, ko akwai zaitun, akwai mangwaro, akwai gwaba, akwai lemu, akwai maɗaci, suna nan da dama. Wannan ba kaɗan ne daga cikin halittun Allah subhanahu wataala. To da za mu haɗu gaba ɗaya akan sifa guda ɗaya, ba za mu samu ikon yin haka ba. Wala wusa lahum fi zalika, kuma da ba samu daman yin haka ba. Fa tabaraka ar-rabbul azim, to Allah mai girma albarka shi ta tabbata. Alwasi'ul alim, mai yalwatawa masani, albarka shi ta tabbata. Alhamidul majid, abin yabo abin girmamawa. Ash-shahidu, mai shaida akan komi. Al-muhit, Wanda yake mai zagayewa da sanin komai, qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya riga ya zagaye da sanin komai. Allah ya kara mana imani. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Wanda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ka sa mu gyara. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka shaye mana hawayen mu. Allah ka biya mana bukatun mu. Akwai ɗaya daga cikin waɗanda suke halartar karatu nan wurin, Allah ta'ala ya jarrabe shi da ainihin zuwa gidan shi aka dira shi aka ɗauke mai abin hawan shi. Yana bara addu'a Allah subhanahu wataala ya tona asiri. Allah subhanahu wataala ya tsananta rabo. Allah ya sa a ga wannan abu da aka ɗauke nashi, wannan mutum shi da aka ɗauke, Allah ya sa a gane shi. Allah subhanahu wataala ya sa kafara ce a gare shi. Idan kuma babu raba a ganin shi, Allah subhanahu wataala ya musanya mai da abin da ya fi shi. Allah ya ba shi daman musanya shi da wani. Allah ya hore mashi. Da dukkan waɗanda suke cikin irin misalin rayuwar shi, Allah subhanahu wataala ya yi masa, ya kawo musu ƙarshen wahala. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai wani bawan Allah ma da ake bara addu'a kan ya yi accident kwanan nan, ya samu tabuwa haka ta rashin lafiya, ana barin addu'a gobe za a maida shi likita. Allah subhanahu wataala ya sa ya samu lafiya. Allah ka ba ƙasashen mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka raba mu da fitina da tashin hankali. Allah ka ƙara mana haɗin kai da son juna da rungumar juna, Allah, da tausaya mu juna ya Allah. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa su huta, Allah ka dawo da su gida aljanna, Allah ka sa mu kari da duniya lafiya. Allah ka ƙara musulunci ɗaukaka, ƙara makafirci wacewa da tarwatsewa da kaskanci ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.